Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. Wannan suratul Isra'i, kamar yadda muka faɗa, ta sauka manzon Allah yana Makka, ana shirye-shiryen ƙaura ko a Madina, saura kamar wata 8 a kowa Madina suran ta sauka. Da yake a Madina za a haɗu da Yahudawa, ta kawo wannan sura ta yi bayanin Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, subhanallazi asra bi abdihi. Raka ta daga ga Allah wanda tafiyan dare da bawan sa ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lailan, shi daga cewa asra a kamar Larabawa an san tafiyan dare ne. To me yasa ba aka ce lailan kuma? Malama ce eh, saboda a nuna cewa wato daren ma ba duka daren aka ɗauka ba, ɗan wani lokaci ne ƙarami na dare za a ga da lailan aka yi da kira, wato wani ɗan lokaci ne dare kaɗan ake wani abun da aka yi duka a ciki. Mai almajin Aksa, daga masallacin harami, daga masallaci wato Baitul Haram, Kaaba kenan, ya masjid Aqsa zuwa ga masallaci mafi nisa. Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu ya ce a nan an kawo masallacin Madina cikin maganar nan. Aka ce haramin Masjidil Harami Makka kenan. Sai aka ce masallaci mafi nisa. Ashe akwai mai nisa, akwai mafi nisa kenan. Kuma in ka tashi daga Makka za ka je Baitul Maqdis, Madina ta tsakiya ne. Shi yasa da aka kaura kuwa Madina ma aka samu rikicin kibla. Da lokacin da Allah yake Makka, in yana so ya kalli Baitul Maqdis daga Makka, yana iya sa Ka'aba tsakani. Misali sai ya dawo kudu da ɗaki ya kalli arewa. To arewan da ya kallan nan, a nan ga Ka'aba gabansa, kuma ta nan Baitul Maqdis ma yake. Amma da aka dawo Madina sai ya zama in an ba Ka'aba, in an fuskanci Ka'aba, an ba Baitul Maqdis baya. In aka yi Baitul Maqdis, an ba Ka'aba baya. Amma nan sai aka ce dai a yi saboda a jawo hankalin su wayannan Yahudawa ai kallon Baitul Maqdis din. Har daga ba aka canja aka koma a kalli Ka'aba inda muka karanta a can abin da can bakara ce. Ashe yanke yanzu na kace Masjidul Aqsa mafi nisa, ashe akwai masallaci mai nisa, masallacin Madina ke yana zuwa nan gaba. Bayan kamar wata 8 maza zai kaura a ji a shata a gina masallacin sallallahu alaihi wasallam.
Allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa atayna Musa alkitaba. To sai aka fara kawo Annabi Musa alaihi salam saboda tarihin wannan Yahudawa banu Isra'ila yana komawa wajen Annabi Musa ne alaihi salam. Duk da dai in an ce banu Isra'ila yana komawa tun lokacin Annabi Yaqub ne. Shi Yaqub shi ne Isra'il ɗin, wato shi ne ya sa sunansa Abdullahi. Yadda kuma shi Allah ya saka shi da alheri cewa Annabi Ishaq matansa tana da juna biyu, wato tana da juna ‘ya'ya biyu, wata yanzu dai cikin nata ba daɗi, sai ta kira mijinta Annabi Ishaq ya zo ya ji me yake faruwa a cikin ne. Ashe ‘ya'ya biyun da suke jayayya, kowa ya ce bai yarda ɗan uwansa ya riga shi fita ba. Shi Isu kan ya ce sai dai a fasa cikin ba a rasa uwar gaba ɗaya, ba zai jira a riga shi fita ba. A rinka da annabin Allah sai ya magana da su wannan halin, ya ce Yaƙub ya yi haƙuri ya bar Isu ya fita, shi ya biyo. Shi ya sa aka ce Yaƙub a ƙiba ya zo bayan Isu ne. To da ya fito, Allah da ikonsa, shi baban sai ya zama hankalinsa ya fi kwanciya da Isu saboda ya da halin mazaje ba sa so a bar su a baya. Ita kuma uwa halinta ya fi kwanciya da Yaƙub don ya tausaya mata. To za ka tafi a haka. To ana ba da hikaya lokacin da shi Annabi Ishaq ya manyanta, sai ya kira Isu ya ce ka je ka samu abinci iri kaza ka kawo, in maka addu'a irin tamu ta gidan Annabi Ibrahim. Ashe uwar ta ji, sai ta gaya wa Yaƙub, daman Yaƙub shi kiwo yake yi, ya ce kawo dabbarka ɗaya a yanka in yi wa babanka irin girkin da yake so, in an gama ka ɗauka kai ka ce kai ne Yesu ya maka addu'a. Sai aka yi haka. Ɗaninka da bawan Allah daga shigowa ce, a'a, ina jin ku kamar ba Yaƙubu ne ba Isu ba. To haka dai ya masa addu'a. To can Isu ya kawo nasa, ya ce ba gashi, a ce a daman ba kai ba ne, a ba wani ya riga ni ne, ita ba wani saboda ya san zuciyarsa, ta ba wanda ya riga shi. Shi ma sai ya masa addu'a. Malamai suke cewa shi yasa shi annabi wanda aka fara wa addu'a annabi Yakubu sai ya zama dukkan ƴaƴansa annabawa ne. Su ne asbat, su 12, duk annabawan Allah ne, saboda addu'ar da baban ya masa. A shi kuma Yesu ilmin zamani da yawanci za ka samu zuriyarsa ne suke gaba saboda irin addu'ar shi ko da ya samu bayan wancan addu'ar shi ma dai ya samu ke. To bayan baban ya faɗi wannan rayuwa, sai ya zama tun baban na da daman ya yi wa shi Yaƙubu wasiya cewa yaran kamar in su in ya bar su ba za a samu jituwa ba. Da haka yana masa shawara ya koma wajen kawunansa ya zauna. Sai ya koma can, a can ne kadiyan auren uwar Yusuf ya taso da yar uwarta. A lokacin su a shari'arsu ba a hana mutum ya auri ‘ya'yan gida ɗaya su biyu. To sai ya nemi uwar Yusufu, sai aka ce sai ya ba da sadaki, sai abin da ake so a yi. Da aka wata arewa sai ya ga an kawo masa yarta. Sai aka ce na, sai ya ce ni ba shi ba wanda yake magana ba ta ai a ka'ida ba za a yi wa kanwa aure ga yarta ba. Saboda haka dukkan su A gidan suke, yar aka bashi. Eh, da shi ko bai har yanzu yana son kanwa, da aka sai ya sake wani aiki na sadakin, aka bashi kanwar ma. To ita kanwar sai ta fi Yusuf da Bunyamin, ita kuma wancan ta sauran guda 10. To yana can, to sai aka da yake kasan daman kuruciya da girma ya zo, sai ya zama yana so ma ya dawo wajen ɗan uwan nasa. To da ya taso hijira, yana kan hanya zai dawo ne, sai ta kai shi ke yanzu Abdullahi, shi bawan Allah ne, Isra'il da Ibraniyanci kamar a ce Abdullahi ba shi bawan Allah ne. Ya ce banu Isra'ila, sai na kuma Yaƙubin ne shine yake ce masa shine Isra'il ɗin. To amma dai an ce Yahudawa, to su kuma iyakan Annabi Musa ake samun Yahudawa ba, daga Annabi Musa ake samun Yahudawa. Da yake su Yahudawa ne a Madina, to za a fara da kissan su. Wa ataina Musa alkitab. Allah ya subhanahu wata'ala, ya Rasulullahi, yanda muka gaya maka a baya, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. To Annabi Musa ma shi ma Allah ya bashi littafi at-Taura. Waja'alna hudan li bani Isra'ila, mun sanya wannan littafi at-Taura ya zama shiriya wa banu Isra'ila, wato su bi su samu shiriya. Akan da Allah ya ba Annabi Musa da shi, su amsa wannan kiran, su bi su samu shiriya, su zo su bauta wa Allah. Allah tattakizu min duni wakila. Yana daga cikin abin da Attaura yake koya wa Yahudawa, Allah yana gaya musu cewa kar ku riƙi wani, ku bar ni ya zama wakilin ku in ba ni ba, ni ne kaɗai wakilin ku, in ji Allah. Kar ku riƙi wani wanda ba ni ba zama wakilin ku.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Ya ku banu Isra'ila, ya kai mai jin Qur'ani, kowa ma nan ana magana da shi. An ce a can attawan take gaya musu, ya ku zurriyan wanda muka ɗauko ku a cikin tsatson Annabi Nuhu alaihi salam. Wato kamar an jawo musu ne girmamawa cewa su ‘yan adam ne, babansu Adam annabi ne, kuma bayan nan da Annabi Nuhu ya zo shi ma ya zama annabi mursal wa min rusuli, shi ma kakanmu ne. Saboda bayan tufana Annabi Nuhu bayan ya yi wanda ya ɗiba jirginsa, da jirgin ya tsaya, duk wanda yake kan jirgin ɗan adam zurriyarsa ta ƙare, zurriyar Annabi Nuhu ne kawai ta ci gaba, waje Allah zai ta humur baki na shi ne kaɗai zurriyar ta ci gaba, duk sauran sun ƙare. To shi ne Allah yake karanta wannan ni'ima cewa da Allah ya ga dama da ruwan tufa na ya durmiyar da mu gaba ɗaya, ya ku wanda Nuhu ni'ima na ɗauke ku a kan jirgin Annabi Nuhu, zurriyata man hamalna ma ruhin innahu kana abdan shakura. Shi ba Annabi Nuhu nan fa shi ma irin Annabi Ibrahim ne da aka ce mana shakiran li an umihi, to shi ma Annabi Nuhu innahu kana abdan shakura, shi ma wani bawan Allah ne mai gode wa Allah. Da haka ya ku bayin Allah, ku zo ku koyi halin iyaye, mu zo ku koyi halin iyayenmu, mu yi ta gode wa Allah, mu amsa kiran Allah, mu bauta wa Allah, mu gode wa Allah. Kaji dai duk manyan bayan Allah masu gode wa Allah ne, to kai ma ka koyi wannan hali na gode wa Allah. Annabi Muhammad salatu wassalamu alaihi ya rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kira, ya yi kira, ya yi kira, sai ya tsammanin kaman ko daga shi ne ba amsa. Yadda muka faɗa jiya, in Allah ya ba shi umarni, wajen bin umarnin Allah, sai Allah daga ce a yayi yawa. Sallallahu alaihi wasallam sai ya zo na matsa wa kansa qiyamul layl, qiyamul layl, wai dai amsa kin amsa wannan ko daga shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Kafafunsa suka kumbura, suka yi tuntun. Allah ya ce, ya Taha ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Ya Rasulullah, ya Taha. Malamin shari'a suka ce wai Taha din suna su guda biyu da aka hada, Tahir Hadi. Ai duk wani tsarkakakke kai tsarkakakke ne, ba ka da buƙatar wani sabon tsarkakewa sallallahu alaihi wasallam. Kuma shiryarwa kai hadi ne, kai mai shiryarwa ne, duk wanda bai shirya ba, ba daga kai bai, daga shi ne. Da Allah idan an sa kuran ƙarfe yana kama ƙarafuna, in ya zo kan roba zai kama roba? Laifin waye? Laifin roba ne, roba ya zama roba, da ya zama ƙarfe da an kama shi. A duk wanda ga matsala bai fisge shi ya shi yadda shi ba, daga shi ne. An zazzage ɗan adam ɗin ne, ba ɗan adam ya ciki, wani abu na ciki. Amma idonka lafiya, kunninka lafiya, hancinka lafiya, bakinka lafiya, shafawanka lafiya, dole ka yi Muhammadu. Don duk abin da wayannan suke nema an tara masa. Ido mai kyau yake nema, ba a taɓa mai ga annabi Muhammadu ba. Kunne magana mai daɗi yake so ya ji, ba a taɓa jin magana mai daɗi kamar wajen baki annabi Muhammadu. Hanci kamshi yake so, manzon Allah sallallahu alaihi in ya bi kororo ya wuce ma, duk wanda ya biyo koron sai ya san yau Muhammadu ya bi tana. Za a ji koron na kamshi. In ya shafa kan yaro, yaron duk inda ya je ana jin kamshi don manzon Allah ya shafa kansa. Kai in ya kwanta bacci ya yi zufa, zufan ya sauka kan tabarman kororo, zufan ya keta ya taba ƙasan ƙasan tabarman, ana ɗiban wannan ƙasan ana sa wa turare don turare ya ƙara ƙamshi. Sallallahu alaihi wasallam. Baki daɗi yake nema, da wani baki abu wani sa mai daɗi ne, hannu laushi yake nema. Anas ya ce na shafa abubuwa masu laushi, ban taɓa shafa abin da ya kai tayi manzon Allah laushi ba. Ashe inda na kasa lafiyarsa kalau, idonsa lafiya, kunninsa lafiya, bakinsa lafiya, hanyar lafiya, dole da yi Muhammadu. Ashe ga bai bi ba daga shi ne, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ga irin wannan hali na manzon Allah, yana qiyamul laili har kafa wasu kumbura, ta ce ya Rasulullah, wallahi Allah bai tsara ka, bai tsara ka wannan wahala ba. Duk abin da kake nema duniya da lahira Allah ya ɗauki alƙawarin ya maka. Inna fatana laka fattan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuruka nasran azizan. Wa kina kike wannan wahala ya Rasulullahi? Shi ma ta afala akunu abdan shakura. Duk abin da Allah ya yi na ashe bai kamata ne ba in zama Allah bawan Allah mai gode wa Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Innahu kana abdan shakura. Haka annabi Nuhu ya zama bawan Allah ne mai gode wa Allah akan nemominsa. Da haka mu koyi halayen wannan jagorori, mu gode wa Allah wanda Allah ya mana, mu bauta wa Allah, mu bauta wa Allah, mu gode wa Allah. In ka zo kuma maganar gode wa Allah, yau in ka duba rayuwanka, Allah ya saka shi da alheri. In ka tsaya kan salloli guda biyar na farilla, to in ka shekara 24 kana sallah, ka bauta wa Allah shekara ɗaya. In ka shekara 24 kana sallah, ba samu wata ran da baka yi ta ba a cikin 24 nan, to a ga duka abin da kai a cikin 24 nan shekara ɗaya ka kai sallah. Saboda minti 12 ya yi kowace sallah, ka yi tsarki, ka yi alwala, ka yi sallar azahar, minti 12 ya ishe ka. La'asar haka, mangariba haka, isha ya kasuwa ya haka, minti 12 sau biyar awa nawa kenan? Ashe a cikin awa 24ɗinka ka ba wa Allah awa ɗaya kenan.
Ashe in ka shekara 24 ka ba wa Allah shekara ɗaya kenan. Ka gode. Haka ya kamata. To shi ne ake so ƙara da zikirorin Allah. Idan manzo sallallahu yake ba mu shawara cewa ka zamanto kullum harshenka yana ɗanye da zikirin Allah. Sai ta gode wa Allah subhanahu wataala. Wani mai analysis irin wannan ya ce in ga shekara 60 a duniya, shekara 2 kai. In ga shekara 60 kana raye a duniya, shekara 2 ka samu. Likitoci suna cewa in kana so ka yi bacci wanda jikinka zai zama ya samu ya huta, a kullum ka yi baccin awa 8. To in kullum kana baccin awa 8 fa, in ka shekara 60, shekara 20 duka bacci kai. In ka raba 24 sau uku nawa? 24 sau uku nawa? Takwas takwas ko? Ko? To ka raba 60 uku. 20. Ashe in kullum kana baccin awa 8, in ka shekara 60, shekara 20 duka bacci kai. Saura nawa? Saura 40. Za ka fita nema shi ma awa 8. Da haka 20 bacci, 20 nema, nawa? 40, saura 20. A cikin 20 ɗin nan 15 baka balaga ba. Saura nawa? Saura 5. 20 ka yi bacci, 20 ka je nema, 15 baka balaga ba. 5 ɗin da ya rage a ciki za ka fidda lokacin cin abincinka. A kullum kana da lokuta uku na cin abinci: karyawa, abincin rana, abincin dare. Aƙalla a ce an ba kowanne minti 30, rabin awa. To in ka shekara 60, shekara 3 kenan na cin abinci ne. Saura 2. Ashe in ka yi bacci, ashe in ka fita nema, sha ba ka balaga ba, uku ka ci abinci, saura 2 ka samu. Wannan fa wanda ya shekara 60 ne fa ya samu biyu, wanda bai kai 60 ba ya kenan? To shi ake ka kai da bayan Allah waliyai su ɗiga wa rayuwanka sinadarin albarka, su koya maka yawan zikirin Allah. Da ka samu wannan, kai wa sai manzo Allah cewa har ya ɗauki cikin zikirin Allah. Da ka samu wannan, ka yi sa wa rayuwanka sinadarin albarka. Sai ga baccin naka ma ya zama zikirin Allah. Don akwai asari manzon Allah yana cewa idan musulmi ya zo kwanciya ya kwanta yana bacci, kafin ya yi bacci yana zikirin Allah, bacci ya ɗauke shi, to Allah zai sa mala'iku su yi ta rubuta masa ladan wannan zikirin da yake hada farka. Ashe in ka saba zikirin Allah, ta zo kwanta kan ka zaka bacci, la ilaha illa la ilaha illa la ilaha astaghfirullah astaghfirullah, kana yi bacci ya roke ka, to wannan za a yi ta rubutawa haka farka. Ashe ba bacci zikiri kake haka farka. Sannan ka zama zikirin Allah, ko nema za ka je, za a ga alhamdulillah wanda ya kama waliyan, za a ga ko a shago za a ga ya zama daban da ba irinsa ba. Za a ga carbinsa a hannu, yana jin carbinsa, a gama ciniki ya koma. Kullum ya cikin zikirin Allah. Kai ko a caɓa ka samu, kai ko a zayar sahu ka samu, za ka samu in irin na waliyan ne, za ka samu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga nema ma ya zama zikirin Allah.
Da haka ashe na bacci sun juya sun wani zikirin Allah, ashe na nema sun juya sun wani zikirin Allah. 15 baka balaga ba, alhamdulillahi, mu ko makiyanmu za su mana shaida, in dai a gidajenmu ne, to yaro tun yana bayan uwa za a ji ya ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko makiyan mana shaida. Ashe kenan 15 baka balaga ba ya zama zakiru. Da haka yanzu biyun ne duk wani sun samu duk sauran zikirin Allah. Yanzu biyu ne za a bincika me aka samu a ciki, amma wani duk sauran zikirin su da kasa bayan Allah sun diga wa rayuwarka albarka. Saboda haka ai ta gode wa Allah, ai ta gode wa Allah, ai ta gode, ai ta gode wa Allah, mu ta zikirin Allah, mu ta gode wa Allah. Innahu kana abdan shakura, shi annabi Nuhu bawan Allah ne mai yawan gode wa Allah. Kuma mu koya mu ta gode wa Allah, mu ta zikirin Allah, mu ta gode wa Allah.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض علوا كبيرا. Allah ya ce kuma mun yi wahayi ko kuma mun rubuta a Taura wasu nan banu Isra'ila cewa ko Allah ya hukunta masa cikin Attaura cewa latuzina fi ardi marratayn, za ku yi barna a bayan ƙasa sau biyu, kuma ta nuna uluwan kabiran, kuma za ku samu wata ɗaukaka, wata ɗaukaka babba. Wato in yi barnan na farko Allah ya yaye musu ya kawo musu ɗaukaka, sannan wannan kuma ta zo ita ma daga baya su koma su sake yin barna, Allah ya sa ya kawo kuma ya sa ya kawo musu wani maganin da Allah zai yi da su, zai musu nan gaba. Duk dai za ka karanta, ayi za su karanta wannan. To amma wajen barnan farkon marratai, malamai masu magana sauran nuzuli sun yi ta kawo, amma Allah ya saka shi mu da alheri ya giji shi daman shaidan da duniyan tafsiri ta masa tafsir Qur'ani bil Qur'ani. Sai ya ce a to ai ba sai an koma kame kame ba, tunda Qur'ani ya kawo, ai sai a ɗauki na Qur'ani. Ya Allah ya kawo canzo bakarati cewa a Jalutu ya tattake Yahuda ne saboda Allah mu karya wayannan rundunar kafirci. Can ƙarshen su izin waskurullah barkan da kaji fi sabilillah Allah ya wasu Talut cewa shi ne jagoran da zai zo su jagorance su wajen yakan shi Jalutu. Nan ma duk dai Allah yana karanta mana tarihin Yahudawa da irin ƙeƙashewar zuciyarsu. Nan ma suka ce a yanzu Ɗalutu ne za a mai mana jagora, anna ya kula muku alaina wa nahnu haqqu mulkin minhu wa lam yuta sa'atan min al-mal. Ta yanzu Ɗalutu wannan talakan da bai da komai shine za a ce zama wai sarkin mu kuma? Ai mu masu hali mun fi kama da sarauta ba shi ba, shi da ba ba shi dukiya ba. Shi Allah ce inna Allah tafi alaikum. Ai ba maganar dukiya a zaɓen Allah ne, to shi Allah ya zaba. Ina ce dukiya ne kuma ba Allah ne ba da ba. Wa zadu basatan fi ilmi wal jismi. Shi kenan kuwa aka zo aka jagoranta, aka tafi Allah ya jarrabe can su take ba da kissa, aka jarrabe da wani kori na ruwa cewa kar a sha ruwan, duk wanda ya sha wannan ruwan to ba abokin tafiyar Ɗalutu ba ne, sai da wanda ya kurɓa. Da aka zo kuma nan ma Qur'ani ya ce mana fasharibu minhu illa qalilan minhu. Suka sha ruwan da aka yi sai kaɗan da ba su sha ba. Aka je aka kara, Allah da ikonsa, Allah ya ba fa zamuhum biiznillah, sai aka kare Jalutu da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jalut. A cikin daman tafiyar karar kai shi annabi Dalut din, shi Dalutu akwai Dawud. Sai Allah ya ba wa Dawudu dama ya kashe Jalut. To shi kenan dama duk wanda ya kashe Jalutu shi za a haɗa sarki. Za ta aka rasa Dawud ya zama sarki, kuma Allah ya bashi kuma annabta. Fa atallahu mulka wa hikmata wa allama ma yasha. To sai wannan shine girman da Allah ya wasu kiran Yahudawa, ya zama yanzu ko su sarakuna masu fada a ji, su ne masu mulki, ga kuma annabin Allah ya kawo a cikin su.
لتعلن علوا كبيرا.
Wala ta'aluna uluwan kabiran, shine wani uluwan kabiran da aka ba su kenan. Bayan Jaluta tattaka sun yi barna, Jaluta ya tattaka su, to Allah ya ba su annabi Dawud ya zo kai Jalutu aka mai da su sarakuna, kuma Allah ya ba shi annabta da aka an wato uluwan wani ɗaukaka mai kabila mai girma da Allah ya ba su.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Lamma jawa dulihuma ba'athna lakum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal diyar wa kana wa'dan maf'ula. Shi wancan harkoki na farko, wato shine wannan din kenan, Jalutu ya zo. Allah daman kullum Qur'ani yana gaya mana in Allah ya aiko annabi fa ya kawo littafi aka ke aiki da littafin fa, to Allah zai aiko waɗansu bayinsa su tattaka dokar Allah, su kuma bayan su tattaka su. Ya su ta biyar aka zo shi Jalutun ne ya shiga cikinsu, ana kakkama su, ana yankawa, ana kakkama su, ana mai suka mun yaƙi. Ya zo ta da biyar wa kana wa'ada mafulan, wannan da wani alƙawarin da Allah ya gazar da shi sai ya faru kuma ya faru.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. ثم رددنا لكم
ثم رددنا karata alayhim azam ya ja'alakum aksara nafira. To daga baya sai Allah ya ba su nasara kenan, wanda shi Talut ya jagoranta, suka yi nasara, suka ci nasara. Allah ya ba su dukiya da ku aksara nafiyar. Allah ya ba su kuma suka yi zama suna da yawa, adadi mai yawa wanda yake in an fito wajen yaƙi abin da yake fara karya abokin gaba yawan ɓangaren karawa. Daga an ga ɓangaren a cikin da yawa, to daga nan ake fara karya zuciyar abokin karawa, to sai zama lafiyar na.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Idza jaa wa'du lakirati yasu wujuhakum.
وليتبروا ما
Wa tabbiru ma ala tatbira. Idan ɗayan ya zo ma barna na biyu in ya zo, suka shiga suka yi barna a masallaci Kudus, suka kashe annabawan Allah, bayan Allah ya ba su girma an sa annabawa cikinsu. Ba kabilan da Allah ya sa annabawa da yawa a cikin ƙasar Banu Isra'ila, amma ya da suka Allah taurin kai, suka kashe masa annabawan nasa, suka kashe annabi Yahaya. Shi annabi Yahaya da aka, wato shi wancan annabi Dawud da ya zama sarki, sun shekaru shekara 80 cikin girman nasu. Bayan Dawud ɗin, ɗansa Suleiman ya gada, shi kan ma mulkinsa ya fi na baban, don shi Dawud, shi Suleiman mulkinsa har da aljanu ya mulka. Shi annabi Suleiman ma yanzu ke cewa wai da yake mulki, da yake ya samu babban, da yake ya samu mulki mai girma ne, sai aka yanka sunansa ba Suleiman, ba ce Salmanu ba. Wai jalalar mulki na Allah sai ta karye sunansa ya zama Suleiman. Annabin Allah ne cikin manyan annabawan Allah, ko da yake cikin bakin ulul rusuli ba ne, wai cikin mursalai ne na Allah subhanahu wataala. Dawud, shi Suleiman ya yi Dawud. To bayan nan ne ba su suka yi ta kashe annabawa bayan nan kuma, to shine Allah ya kawo Buktu Nasar, shi kuma ya zo su ya sake ɗanɗana musu ba daɗi. Malaman tarihi suna ta Buktu Nasar ɗin kamar biyu aka yi, akwai wanda aka yi can na wancan lokaci, akwai wanda aka yi kuma na baya-bayan nan. Wannan ana maganar wancan ɗin ne, wanda ya zo wancan lokacin ne ya samu jinin annabi Yahaya da aka zubar, jinin ya kasa kwanciya, kullum yana motsi jinin a Baitul Maqdis. To shi Buktu Nasar da ya shigo ya ga jinin, sai ya kira su, menene tarihin wannan jinin? Suka ɓoye. Ƙarshe aka gaya masa, eh, da shi kuwa ya je kashe su kenan. Da aka yi ta yanka Yahudawa, ya ta yanka Yahudawa, ta kashe su, ya kashe mutum ya fi 70,000 Yahudawa. Ƙarshe ya ce, to jini, ko dai ka nitsu ko kuma sai na ƙara dangin su gaba ɗaya. Sannan jinin ya nutsu. To shine nan ma Allah ke kawo hikaya cewa wa idza jaa wa'du lakirati, idan aka zo kuma alƙawari na biyu bayan manzo kai na farko aka tattaka ku, Allah ya dawo da girman ku. To idan kuma kuka sake na biyun ya zo, ba za a yi su wujuwa ku, za a ɓata fiskokin ku, fiskokin za su yi baki. Nan shi Qur'ani yana magana kowane fanni sai an taɓa fannin. Nan malaman hai'a su kuma nan wai fiskan ɗan adam ita ce suransa. In yana cikin jin daɗi, fiskan za ta gaya maka. In yana cikin wahala, fiskan za ta gaya maka. In ga fiskan a takunni ba kyau, to akwai abin da ake ciki. Ya Allah ce za mu abin da sai fiskan ta yi baki, za mu abin da fiskan su yi baki. Ya su wujuwa ku. Ba dai kurun majiya kamar a wala marratin. Wayannan mai za shigo masallaci Kudus ne, su za su yi fata-fata da ku, kamar da suka shiga na farko. Wa yutabbiru ma'a tadbira. Duk wani girman da kuke da shi wanda ya ba girma, sai sun tattake girman gaba ɗaya ya dawo ba girma ba.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا جهنم للكافرين حصيرا.
Asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Asa rabbukum an yarhamakum.
In an ce asa a maganar Larabawa watakila, amma Allah ne ya faɗa, Allah zai yi da sanu, Allah zai jin kanku. Amma ba da sharadi ba, wa in kuntum kunna, in ka sake komawa wa ɓarna a bayan ƙasa, to mu ma ba za mu fara kawo ma tattaka ku ba. Nan fa kai ma mai jin Qur'ani da kai ake magana fa, kai ma Qur'ani ya zo da haka, in mutum ya yi wasa da saƙon da Allah ya aiko manzon Allah da shi, yake aiki da shi, to Allah zai kawo wasu bayinsa su take shi. Shi yasa ma malamai suke cewa Allah ya ce ibadan lana, bai ce malamai ko annabawa ko da bayina. Shine malamai suke fassara ƙasar mun nan da irin wannan yadda muke magana kwanakin baya, cewa dawowa ƙasar nan da shi Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo yi jihadi, ya kafa daular musulunci. Kuma alhamdulillahi har yanzu da sauran burbushin, alhamdulillah. Don da ya ganin kotu kotu na shari'a ɗin nan, burbushin wancan ne. Alhamdulillah, Allah ya saka shi mu da alheri. Yace mu nan a arewa har yanzu sai dai a yi son zuciya, amma har yanzu saƙon manzon Allah da ya zo da shi abu ne guda biyar, kowanne ya kasu biyar, 25 ke. Akwai itikadiyat guda biyar, akwai ibadat guda biyar, akwai mu'amalat guda biyar, akwai abin da ya shafi kafarat guda biyar, sannan a shiga kotu a wato hudud su ma guda biyar. To wannan guda biyar biyar guda biyar, to hudun nan a nan arewacin Najeriya inda daular Shehu ta zauna, har yanzu wayannan ashirin sai dai a son zuciya a ƙi wanda yake rubuce, amma wanda yake rubutan kam na musulunci ne. Itiqadiyat guda biyar ɗin nan: imani da Allah, da manzannin Allah, da ya da Allah aiko, da mala'iku, da imani da kaddara. Wannan suna nan. Wanda ke cewa yana cewa shi imani da Allah kam ai shi ne zai sa ka zama musulmi. Da aka ji aka imani da manzannin Allah, imani da mala'iku, imani da ranar tashin kiyama, imani da wanda Allah ya saukar, imani da kaddara, biyar kenan. To wannan suna nan, sai dai mutum ya son zuciyarsa, amma suna nan zuciyar musulmi za ku taɓa wannan. Haka ibadat guda biyar: sallah, zakka, azumi, haji, jihadi. Shi wajen jihadin nan, wato manzon sallallahu da ya je Tabuka, yana dawowa sallallahu alaihi wasallam, da aka je Tabuka ba a taɓa tafiya na jihadi da aka sha wahala kamar tafiyan Tabuka ba, ba a taɓa ba. Ko abin mamaki, da aka je ba a kara ba, ba a yi yaƙin ba, aka dawo. Sai da aka dawo za a shiga gari, manzon Allah ya huɗu ba, ya ce mun dawo daga ƙaramin yaƙi, ko kuwa mun dawo daga ɗan ƙaramin yaƙi zuwa babban yaƙi. Rajana min al-jihad asghar ila al-jihad akbar. Sahabban da tsoro, ya Rasula, duk wahalan da aka shan nan, wannan jihadi shine ƙarami, wannan ƙarami ma wanne ne babban mafi girma? Ce jihadin nafsi, jihadin zuciya. To yanzu jihadin da ake yi amfani da shi a nan jihadin nafsi ne, saboda Allah ya saka wa Shehu da alheri sharuɗan jihadin. Wato daga farko yanzu ƙasashen musulmai gaba ɗaya ba ƙasan da kuɗin da yake shiga duniya sai local, ba hard currency na ƙasar musulmi, ba ƙasar musulmi take da hard currency sai local currency. In za a shiga hada-hadan kasuwanci na duniya, sai dai a ɗauki aron wani kuɗin ƙasar kafirai. Yanzu hada ake ciki a duniya, in za a hada-hadan kasuwa na duniya, to ba wata umla, wato ba wata takardar kuɗi na ƙasar musulmai da take zama kuɗi a kasuwan duniya, babu ita. Sai ta yi bargo ko da dala ta Amurka ko sterling pound na Ingila ko Denmark, haka ne, ko Faransa, amma dai ba ita kamata saboda me? To daga nan an samu fashin. To amma dai muna fata Allah ya nuna musu ƙarfinsa, Allah ya nuna musu iyakansu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun taɓa ‘yan uwa musulmai a irin wannan wata mai alfurma. Muna fata irin gudumawar da Allah ya saba ba wa musulmai a irin wannan wata, irin wannan ya taso, Allah ya ba musulmai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mai dan analysis haka yace daman Badar ma da aka kara a cikin watan Ramadan ne, kuma yaƙin ya faru ne bayan goma, cikin goma tsakiya ne abun ya faru. To su ma wannan sun fara tabawa ran da aka buɗe goma tsakiya ne suka fara tabawa. To muna fata yadda Allah ya wancan kafiran, su ma Allah ya musu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin manzon Allah ya ba wa musulmai nasara, albarkacin manzon Allah ya yi maganin su. To wannan duka mu arewa aga an samu 10 itikadiyat biyar, haka ibadat biyar, haka mu'amalat din ma, duk mu'amalat da suke haɗawa daga kasuwanci, auratayya, duka in dai a nan arewa ne za ka je ka samu na musuluncin ake yi, sai dai mutum ya ƙi, sai ya ce a masa na penal code ko kuma customary court. Amma dai a shari'a a fil namu na musulunci a nan arewa na musulunci ne a rubuce. Haka daman shi ka farar kan daman tsakaninka da Allah ne ake yin su. To daga nan kaga kenan yanzu abin da ya rage wanda bai je ba ce an yi na musulunci ba, maganan hajji da kisasi. Da wannan gwada Shehu Allah ya saka shi da alheri, yace daman wannan Allah bai dora maka kai individually ba, a'a, gwamnati Allah ya dora wa hajji da kisasi. To gwamnati ba musulma bace ba zai ta yi, kaga an samu uzuri kenan. Da amma lokacin shi Shehu Dan Fodiyo daga wannan daular, a lokacin duka hatta kisa da hajjin duk na musulunci ake yi. To da abun ya lalace, ya dawo ya kawo ya dawo wani jikoki suka aka manta girman, ya zama mai ba da umarnin ma shi ne mai ɓarnan. Wani zaman ko daɗin ji babu, ba don tarihi yake faɗa ba, ko maimaitawa ba daɗin maimaitawa. Ka ji an ce wai musulmi ne mai mulki, amma wai ana masa kirari wai mai tafkin jini ne ko mai kogin jini da ake masa kirari? Eh? Mai kogin jini ya ce ba gani ba, wai ya zo ya sa aka yi ta yanka mutane, ya zama kaman kogin, ya ce ina mai kirarin nan yau kaga kogin jini. Ko kuma mai sallah ne, ko kuma shi ne shugaban ba.
In an ga talaka da riga babba, a ce a kwato, wani ba ga talakawa ba ne. In an ga talaka da kyakkyawan mace, a kwato ta, ba irin matarsa ba ce. Ba maganar sallah ake yi ba. To da aka yi wannan fa shine an tattake sabon Allah ko sai Allah ya ko turawa ibadan lana. So suka tattake wanda suka yi wannan ne. Abu ya kai gaba ɗaya zai ƙwace kasa, saboda shi ɓangaren daman Allah subhanahu wata'ala abin da yake cewa walan yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu ya ce a kai ne ji ba, Allah bai ce alal muslimina ba, alal mu'minina Allah ya ce. Ashe baka da garantin Allah zai kiyaye ka sharrin kafirai sai ka zama mumini kai ɗin tukuna. Ba musulmi kawai ba, a'a, alal mu'minin Allah ya ce. To in ga kafirai sun samu dama kan musulmai, to musulmai ba mu'mini ba ne. Don manzon Allah yana cewa mai zina lokacin da yake zina ba mumini ba ne, mai shan giya lokacin da yake shan giya ba mumini ba ne, mai sata lokacin da yake sata ba mumini ba ne. Ashe in dai irin wannan halaye ana ganin cikin community na musulmai, to ba garanti Allah zai ba da kariya a wajen. Don mumini Allah ya ce, ba musulmai ba. Kuma suka yi fata-fata a lokacin da ƙasar. To amma dai na fara kwanakin baya da ya zo shi da duk bakwai an rasa, amma da ya zo sai ya dawo da biyar. Aka samu kiyaye abu biyar: rai, jini, mutunci, dukiya, iyali. Wannan kowa na da kayansa, ba wanda ya taɓa sa wannan kayan nasa. Dama addini ya sha musulmi ba ne, an ga idan sha masa mashayin giya ne shi ba. Saboda haka kullum kenan da mu ake yi, mu tsaya mu yi riko da abin da Allah ya ba mu, mu kula, mu kiyaye. Ai Shehu yake cewa to ai abin da yake sa a je kotun ma sai in ba kiyaye ba ne. In ka ji an ce a je kotu, ai wani ne ya ƙetare iyakansa ya faɗa kan haƙƙin ɗan uwansa. Inda kowa zai zauna lafiya ya kiyaye iyakansa, ai da sai a je kotu ba ta da amfani. Har suke ta cikin hikima, lam aslaha nasu la saraha alqadi. Da mutane sun yi kyau da alƙali ya huta. Sai an kai ƙara da alƙali ba ya kyau ba ne. To ashe da za mu dawo mu yi aiki da abin da Allah ya ce, karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da maganar zuwa kotu wata taso ba. Kowa ya san haƙƙin ɗan uwansa ya kiyaye, bai faɗa ba, an zauna lafiya ke. Allah ya saka shi da alheri. Ya ce hadisin manzon Allah ɗaya da za a ɗabbaƙa shi da an zauna lafiya. Annabi yana cewa laysa minna, a wato yadda siga ke kyawa suna zuwa siga siga, amma yana cewa mallam ya fa sagirana lam yuqir kabirana wani ya ga haqqan falaysa minna. Shi ya ce laysa minna nabi nan ba wai baya cikin mu, a baya zaman gaba. Duk wanda bai ji tausayin ƙarami a cikin mu ba, duk wanda bai girma ba a cikin mu ba, duk wanda bai ga malamai haƙƙinsu ba, wannan ba na ba ne, baya cikin mu. Shi ya ce ai rayuwan wannan ne kasu bai babba da ƙarami. Misali, in an zo wajen mulki, babba a mulki mai mulki, Ƙarami a wajen talaka. Da Allah zai sa babban nan mai mulkin nan ya ga talaka, wannan ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya huta. Shi yanzu ya je lahira, cikin sa kawai da tambaye shi, amma ni yanzu Allah za a tambaye ni wani abun da ban yi ba, kai abun da ban san ma an yi sai Allah tambaye sa aka yi. Shi kuma talaka ya ga mai mulki, wannan ya ji daɗi, sun ji daɗi, ba don su ba, da wasu abun kai sallah ba, ba don su ba, yawon suka zai ƙasa ta yi zama lafiya, mun samu kyawun mulki Allah, wanda ya ji daɗi. Da Allah ya samu wannan, akwai tashin hankali da kai. Haka wajen malanta, babba wajen malami, ƙarami a wajen da bai karatu ba. Inda malami in ya ga wanda bai karatu, kai wanda ya ji daɗi, ya ji daɗi. Shi bai sani ba da tambaye shi, iya mutum da tambaye shi. Amma ni yanzu gashi na sani na take, wa sai ya tambaye wanda za a yi kuma, wannan ya ji daɗi. Shi kuma wanda bai da karatu ya ga malaka, wannan ya ji daɗi. Allah ya ba shi ilimi, ya take da iliminsa, ya ta ya ta ya ya ta yi mai, ya ta yi shi yadda mutane, ya da wannan ya ji, wannan ya ji daɗi. Da Allah in ya samu akwai Allah za faɗa. Haka yanka dawo wajen mai kuɗi da mara kuɗi, babba wajen mai kuɗi, ƙarami a wajen mara kuɗi. Inda mara kuɗin nan in ya ga mai kuɗi, kai wannan ya ji daɗi. Allah ya ba shi dukiya, ya tashi alheri, yana gina masallatai, yana gina makarantu, kai wannan ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ji daɗi. Shi kuma mai kuɗi ya ga talaka, kai wannan ya ji daɗi, ya ji daɗi shi. Ni yanzu an tambaye ku ina iyalai na samo su, mene da su? Amma yau ya ji daɗi, kansa kawai a tambaye shi, ya huta kansa, ya huta wannan abunsa, ya ji daɗi. To kaga inda za a samu cikin community, ya ji a zauna lafiya, da alƙali ya huta. To ashe kenan kullum da mu ake magana wajen Qur'ani ba, mu dawo mu riƙe Qur'anin mu yi aiki da shi, mu yi malamai mu ji bayanin manzon Allah a bakin malamai mu yi aiki da shi don mu samu mu tsira daga irin wannan abun da Allah ya karanta ka ajire banu Isra'ila. Annabi Musa Allah ya ba shi littafi, amma sai su aiki da littafin kaji abun da ya biyo baya. Allah ya sa wannan tattake su, suka tattake su. To kaga da aka zo Shehu radiyallahu anhu ya bayyana radiyallahu anhu, lokacin aka shirya adalci zaka dawo duniya. Shehu ya ce yanzu ga ƴan gudu ƴan masu mulkin mallaka su bar masu ƙasa ƙasar su, kowa ya koma garin su, a wurin masu ƙasar su. Shi ke aka samu kuɗinci, aka samu inci a lokacin akwai taki da kamar zai yi kyau, da kuma gashi abubuwan sake rikicewa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ina kuma suke faruwa, a sa ƙarfi sosai, a sa himma sosai. Masu mulki, Allah zai tambaye ku abin da suke faruwa. Ana shiga gidaje ana satar mutane, ana zuwa ana ɗiba dukiyoyinsu, ana zuwa ana ɗiba iyalansu da 'ya'yansu. Kaga wannan abu guda bakwai da aka ce a biyar da aka ce an samu zuwan bature, yanzu ba an rasa su kenan. Ran ɗan adam ba komai ba ana kashewa, dukiyarsa ba komai ba ana sacewa, shi kansa ma ana sace shi balle dukiyarsa, ana sace 'ya'yansa, ana sace iyalansa, balle ya magana mutunci kan. Saboda haka an san dai kuna ƙoƙari, amma dai ku ƙara ƙoƙarin, ku ƙara ƙoƙarin, Allah zai kawo gurbawansa. In dai kun sa himma, shi ma Allah zai kawo su, zai kawo su gurbawa wajen a yi maganin abubuwa, kuma Allah ya maganin abubuwa. Ko mu ma mu gyara, mu ma mu ka jawo wai wata hikima ne ko hadisi ne, wai kamar yadda kuke haka za a mulke ku, da irin halin ku za a mulke ku. In kun mutanen kirki ne, sai Allah ya kawo mutanen kirki su mulke ku. In mutanen banza ne ko sai haka ta faru. Domin Sayyidina Ali ya nuna haka, karramallahu wajhahu. Wani ya same ce, ya ga mu'mina, muna raɗan jama'a bayan ka. Da kuke cewa? Muna cewa zamanin manzon Allah ana zaune lafiya, ba tashin hankali, komai lafiya. Zamanin Abubakar haka, zamanin Umar haka, zamanin Usman da farko haka, amma kai zamanin ka sai faɗace faɗace, ba zaman lafiya. Kace haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Zamanin manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam, shi annabin Allah ne, da wahayi yake aiki. Allah ya ce Allah da shi ake aiki. In ya tashi shawara kuma da mu yake shawara. Alhamdulillah, mu din kuma akwai tsoron Allah, akwai sani. Da abu ya dawo zamanin da na baka haka, shi ma da ya zo Yana aikin abin da Allah ya ce, annabi ya ce. Ne zai shawara da mu yake shawara, alhamdulillah akwai sani, akwai tsoron Allah. Haka za mu Umaru ma haka. Amma ni zamani na zo ban samu kowa ba sai irinka. Ba ku sani ba ku yi shiru, ba ku sani ba ku yi shiru ba. Ba sani ba shiru ba tsoron Allah. Saboda haka mu sai mu gyara kenan, don Allah ya gyara mana. Ina la yughayyiru ma bi anfusihim. Ni wani abu ya canja tsakaninka da Allah, tambayi kanka. In ga wani abu ya canza tsakaninka da Allah, to tambayi kanka. Don Allah ba ya canjawa sai kai ka canja. To da haka mu gyara halayen mu, don Allah ya gyara mu. Don dai ba mu sai ne ake karanta mana, ba wai tarihi ake karanta mana don mu sha labari kawai. A wa'azi ake mana cikin tarihi da ake karantawa. Kai ma gaban nan Allah ce inna hadha alqur'ana zai ce iya aqwam. Kai ma Allah ya Qur'ani fa yadda aka ga ta tattaka, Allah ya tattaka su. Kai ma ba in ga taka wannan aka kawo maka, to in mutu kunna. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu imanin. A zo lafiya kasan mu. Wato musu Allah ya taimake su. Bai wata Allah na maganin su. Duk abun da muke nema da Allah ya ba mu. Abin da zurfa Allah ya kiyaye mu. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya kara masa yadda da karama da nasara da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye imani. Ya kara masa manzon ya kara san masa Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ibadu. Fatiha sa'adul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
الحمد لله.